Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Wato a yau dai mun kawo muku wani hanya ne wanda wato hanyar da zaka bunƙasa kasuwancinka a duniya gabaki ɗaya. Shi dai wannan hanyar, yadda zaka bunƙasa shi, wato zaka yi amfani ne da manhajanka na Facebook. Wato yadda zaka yi amfani da shi kamar haka ne yadda nake so na faɗa muku. Amma kafin mu fara wannan bidiyo, na so ka mana subscribing idan baka yi ba, ka danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Yawwa, yanzu mu fara wannan shiri. Kamar dai da kuka sani, wannan shine manhajar Facebook. Na shige shi kamar haka. To idan ka shiga, akwai wani waje inda ake ko wani tsari da Facebook sun daɗe da kawo shi wanda ake kiran shi marketplace. Wato wannan marketplace ɗin dai, yadda za ka yi amfani da shi, kawai za ka zo akwai wanda idan ka zo a Facebook ɗin za ka ga sa a jerin wa'annan haka. To in ma baka gani ba, kawai ga wannan layukan guda uku, su za ka taɓa kamar haka. Kawai kana taɓa su ba tare da ka ɓata lokaci ba, sai ka zo ga nan wajen a rubuta marketplace. Kawai sai ka shiga wajen da aka rubuta marketplace ɗin, gashi nan. Wato kamar yadda kuke gani, wayannan su ne abubuwan da ake siyarwa a wajen, a wannan waje wanda mutane suka saka tallan hajin su, wanda ko kai yanzu idan ka gani zaka iya siyan su a kowane hali ake ce. Ga su nan, kowane da price ɗin su. Wasu ba sa saka price, wasu suna sakawa. Wani ma in ya saka price ɗin dai, kawai kana gani ka san ya saka ne, ba wai dan da niyan hakan bane. To kawai yanzu abin da zaka yi, kawai zaka zo nan, ga su nan. To mu da yake ba dai siyan zamu yi ba, muna so mu ga yadda zaka yi ka siyar ne kai ma, kamar yadda waɗannan suka saka hajarsu a kasuwa, kai ma ka saka ka siyar ma wasu. To yanzu abin da zaka yi, kawai ga nan wajen a gefen hannun hagunka an rubuta maka, gashi nan, sell. Zaka shiga sell kamar yadda kuke gani haka, gashi nan, sai ka shiga sell. Kawai kana shiga sell, gashi kamar yanzu a nan haka yadda kuke gani, gashi an saka maka abubuwa. To yanzu abin da zaka fara yi na farko ne, yanzu gashi nan categories. Zaka iya shiga categories kamar yanzu yadda kuke gani haka, gashi nan abubuwa, gashi akwai na vehicle, abubuwan da ya danganci vehicles, housing, home and garden, categories ɗin su kenan haka. To yanzu misali ni ba sai na zaɓi wani categories ba, kawai zan zo nan, gashi nan, what are you selling? Zan iya sakawa. Ni yanzu zan saka tallan data ne saboda ina sayar da data. Yanzu zan saka tallan data. Yanzu gashi a nan wajen na rubuta misali data. To yanzu abin da zan yi, kawai nan wajen sai na zo price. To kuɗin, sai na saka kuɗin 1 gig misali, tunda shine common, 1 gig. Sai na saka musu misali ina sayar da 1 gig a kan farashin ₦300 uku ne kamar yadda kuke gani, gashi nan ₦300. Location, yanzu nan wajen location zaka iya saka inda kake. Kamar yanzu nan yawanci inda kake zai kawo maka, ko kuma dan makwabtan su. To gashi nan na saka Jos, Nigeria, ga Tilden Fulani saboda ni ina Jos ne. Gashi nan Jos, Nigeria, Rifle Plateau, gashi nan dai. Nan wajen misali zan iya zuwa nan na zaɓa yadda nake so, ko yadda kuke gani kamar haka. To yanzu dai kawai yanzu ni za ka iya yin searching a nan. Misali zan ma iya saka Najeriya kawai, ba sai na wannan ba, saboda yadda mutane da dama za su gani, yadda mutane da dama za su gani, ba sai na wani tsaya wata wata ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, Najeriya. To bai ma nuno min zallan Najeriya ba, ya dai nuno min gurare da yawa. Kawai abin da zan yi, bari na zaɓi Jos ɗin tunda a Jos nake, ko kuma na ƙara yin searching ɗin Plateau State, saboda ko da 'yan opposite ɗin Plateau ɗin, bari mu gani za su bani Plateau. Gashi nan Plateau, Tudun Wada, Plateau, Plateau. Yawa, to kamar dai da kuke gani, bar kowane zaɓi Jos ɗin da suka bani tuntuni, kawai zai fi kawai Jos, Nigeria. To duk wanda dai yake shiga ya ɗan yi searching zai iya gani tallan da na saka. To misali gashi nan Jos, dama Jos ɗin yake tuntuni. Describe, zan iya sakawa a description ɗin nan. Description ba sai na yi dogon turanci ba, zan iya cewa zan iya saka number waya na ma ko yadda ko da wani zai yana buƙatar ƙarin bayani, ko ta WhatsApp ko ta wannan, kawai zai iya kira na. Gashi nan kamar yadda na saka a nan. Zan iya cewa kafin na saka number wayan a nan, zan iya cewa misali zan ɗan iya rubuta note, ƙaramin note haka. Zan iya cewa misali zan iya cewa WhatsApp only, kawai kamar magana ta WhatsApp, ko kuma call and WhatsApp. Bari na sa call or WhatsApp, call me or WhatsApp me, WhatsApp me.
On. Yawa, gashi nan kawai shikenan zan saka haka. Misali zan iya zuwa nan na ce "For more inquiry, for more information" kawai. Yanzu kamar yadda kuke gani, to inda na saka wannan, gashi nan list nan inda aka ce "List as single item". To misali yanzu zan taɓa wannan, gashi nan in a stock, tunda kowa many gig kace so zaka samu, ba wai one item bane. Gashi nan da suka in a stock. Gashi nan misali idan abin da kake sayarwa kana shipping ɗin shi, wato zaka iya tura shi ko ina, zaka zo ka kunna nan haka. Gashi nan na kunna, wato datan zan iya tura shi ko ina a Najeriya daga nan garin. Kuma bayan na MTN ma ina sayar da na kowanne. To misali zan iya saka wannan kawai na sakan sallan na MTN ne. To zaka iya saka hoton abin da kake sayarwa, sai ka taɓa wannan haka. Kamar yadda kuke gani, ga take photo, ga upload. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan nan wajen kawai kana sakawa, gashi nan data, hoton data ya fito a nan. Kawai sai ka taɓa shi kamar haka, kawai kana sakawa haka, gashi yana loading. Yawa, gashi nan kamar yadda kuke gani ya hau, hoton datan mu ya hau. Ko yanzu abin da ya rage kawai sai ka danna publish a nan haka. Gashi nan yana yin searching. Yawa, to gashi nan yanzu nan da ya riga ya hau marketplace. To wato kamar idan akwai wani waje da kake dan so ka sharing din, wato posting din tallan naka, kawai zaka zo ne sai ka shige shi kamar haka yadda kuke gani. Zaka iya skip, amma misali gashi nan inda na ɗan tattaɓa yin talla ne, gashi nan ma sun yi matching. Kawai sharing zan yi, da kaga dama zaka yi skip. To zan iya saka musu kamar haka. Wato wannan na yi sharing ɗin su ne group group wa'anda na san na taɓa shi shiga. To kamar yadda kuke gani yanzu, insha Allah duk wanda ya ga wannan tallan nawa, idan ya ga yana so ya mai, kawai magana zai yi min, sai kawai na zan ga talla, zan ga maganan shi. Kuma yadda zan ga maganan duk wanda ya min kawai ta wajen message ne. Yanzu bari nuna muku wani abu. Kawai yanzu kamar nan ba gashi kuna gani ga wajen message ba, kawai zan shiga. Idan na shiga, wataƙila in na yi ƙasa, kun ga kamar wannan talla na mata a nan wajen, gashi nan kun ga na mata tallan zanin gado ne, ta siya, ta yi min magana akan za ta siya. Gashi nan ma nan ta ce min, ta min magana, "Hi, is this available?" Sai na ce mata ga "Yes, it is available." Sai ce min location. To ban mata magana ba. Yanzu zan iya ce mata misali Jos. Kawai idan na haka, to gashi nan shikenan, yanzu na tura mata. To yanzu duk wanda ya maka message ya taya kayanka, kawai a nan wajen zaka gani, kana zuwa zaka gani kawai saƙon ya shigo, sai ku yi magana yadda za ku yi ka tura mai ko kuma ya tura maka ko dai wani abu makamancin haka. Wannan ma da kuka ga min hi ɗin nan, na taɓa yin tallan data ne, har ya sai data ma a wajena. To ya kwana biyu baya siya, shine na gwada yi mai magana. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani yanzu, a haka dai muka haɗu da shi, shi ma ya sai data. Akwai dai abubuwa da yawa wanda ni kaina na siyar a wannan waje na gani. Sannan kuma misali yanzu idan ka yi tallan, za ka iya zuwa nan, misali yanzu ka koma cikin marketplace ɗin. Idan ka koma, za ka shiga, misali waɗannan duk su ne waɗanda suka taɓa mun magana saboda sun ga kayana. Ga su a nan, kun gani, waɗannan duk waɗanda suka yi mun magana ne da suka ga kayan nawa. Ga su nan, abubuwa da yawa duk na sassaka a nan wajen, kuma na sissiyar da abubuwa da yawa da dama a nan waje. Kawai dai yanzu abin da ya rage kawai shikenan. Nan duka dai abubuwan da kuka gani ne. Ga profile ɗina yanzu misali nan wajen, gashi nan. Idan nan waɗanda suka siya ne, ni ba taɓa siyan komai ba. Da a ce na taɓa siya da zan gani a nan waɗanda na yi saving ɗinsu, da a ce irin kuma wanda transaction ɗinmu da muka faɗa musu a nan cewa mun gama, za su yi save a nan wajen inda zan gani. Kawai da shi kenan. Yanzu a nan wajen mun gama wannan. Ga notification a nan wajen, "You will stay the date what happening in your marketplace." Yes. To nan dai kamar wani notification ne wanda za su ringa turowa. Wannan kawai dai shine a taƙaice, kan da cika ku da surutu bidiyo ya yi tsayi. Na san dai a hakan ma za a gane. Kawai akwai abubuwan da nan gaba zan ɗan kakkawo, saboda yanzu kan bidiyo ya yi tsayi. In Allah da a bidiyon mu na gaba zan kawo yadda zaka boosting ɗin wato wannan tallan naka.
Yadda zaka boosting ɗin shi, mutane da dama za su gani. Zaka biya kamfanin Facebook sai su boosting maka shi yadda mutane za su gani dai da dama, kamar yadda na san wanda yake shiga Facebook zai ringa ganin tallallukan abubuwa kamar irin na su Jumia da wasu abubuwa. To a bidiyon mu na gaban Allah ya da abin da zan kawo kenan. Nagode. Idan shiri ya burge ku, ku danna mana like, ku danna, kar ku manta dai da subscribing wanda bai yi mana subscribing ba. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a bidiyo na gaba.